Dan Allah dan Annabi, malamai, ku dinga yi mana adalci. Wallahi tallahi kuna cutuwar mu, wallahi kuna yaudarar mu, wallahi kuna zaluntar mu, wallahi kuna cin amanar mu, wallahi kuna cin amanar mu.
To, assalamu alaikum jama'a. Kun ji abin da wannan gayan Soja Boy yake faɗa akan malamai. Normally ba duk wanda ya sani ya sani ba mutum ba ne wanda za ku gani ana hayaniya da ni a social media, ana ta shan baki. But abin da yasa zan yi wannan bidiyon, akwai dalilai matuƙa, akwai dalilai masu matuƙar muhimmanci. Da na ga bidiyon nan sai na comment a page ɗin shi, nake ba shi bayanin cewa dan Larabawa sun ƙi yin abin da Allah ya ce, nan sun zo suna tsanan sauran irin baƙaƙe da sauransu. Hakan ba yana nufin cewa akan daidai suke ba, hakan ba yana nufin kuma a yi generalizing kowa ba. Sannan bai kamata ya generalizing malamai ga baki ɗaya ba, ya musu kuɗin goro. Na ce mai in dai magana na addini ne, Allah ya haƙuri ya daina saka baki a ciki. Gayan nan kawai sai biyo ni, sai mun comment, sai mun reply. Ga reply ɗin nan da yana ce mun I should go and sleep. Wannan magana ne na wai I should go and sleep, wai ban da passport, ina magana like ban da passport, ban je ban zagaye duniya ba, so I cannot see abin da yake faɗa from his own point of view. Malamai yake tambaya da sauransu sauransu, ga gane wai yake min karambani. To, abin da ya sa ni wannan bidiyon saboda tabbatar mai da cewa ba karambani ba ne, kuma ni malami ne akan shi. Malamanmu ba sai sun fito sun yi mai magana ba, mu da muke cikin system ɗin da yake ciki mun ishe shi, ni na ishe shi. Zan fara da magana da ya fara yi akan hadisin "Almuslimu akhul muslimu la yadhlimuhu". Hadisi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa musulmi dan uwan musulmi ne, kada ya zalunce shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam unifier ne, mai haɗe kan al'umma ne, baya bambance fari, baya bambance baki, baya bambance kowa, kowa nashi ne. Wannan bawan Allah sai ya ce wai ai ila amma Annabi ƙarya ne. Kun ga kenan in har annabin ya faɗa, kuma muna tabbacin ya faɗa, ya ce amma Annabi ƙarya, kaga ya ƙaryata magana Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wai ko kuma Annabi san da ya faɗa da iya wa'incan musulman yake yi, musulman farko, wai da iya su yake yi, wa iyazu billah. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya ce mana "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin". Allah Ubangiji da ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a iya lokacin sahabbai ya turo su ba, ba iya lokacin tabi'ai ba ne, ba iya lokacin tabi'un tabi'una ba ne, ya aiko su ne ga duniya ga baki ɗaya, da waɗanda za su zo, da mu da muke nan, da wanda za su zo bayan mu. The message is for everybody. Kun ga rashin fahimtar addini da rashin tunani ya sa yi wannan magana. Bari koma dan baya kaɗan da ya maganan malamai, da ya haɗe su kuɗin goro ga baki ɗaya, ce malamai suna zaluntar mu, suna ha'intar mu, suna wane ne wane ne wane ne. Ban san me matsalar shi da malamai ba, but quite alright, akwai malamai, ban san da wasi da wa yake magana ba. Akwai wasu malamai da muke da su yanzu wanda gaskiya sun fita daga tafarkin malinta, sun riga sun cakuɗa da'awansu da wasu abubuwa na daban. Sun riga sun, wasu sun zama 'yan maula, wasu sun siyasantar da malintan da sauransu da sauransu. To ban san ko da su yake ba, amma duk lalacewan gari akwai na ƙwarai. Ba zai yiwu ka haɗe kuɗin goro kama malamai duka kuɗin goro ka ce musu wai suna zaluntan ku, suna ha'intan ku ba. Har abada akwai malamai wa'inda kullum in suka fito ba abin da suke karantarwa sai qala Allahu qala Rasulu, Allah ya ce, Annabi ya ce, ba su da aikin da ya wuce wannan. So kun ga rashin adalci ne ka ɗauko su ka ce wai ka musu kuɗin goro ga baki ɗaya. Wannan jahilci ne. Abu na biyu, ya ce wai ba a wai mu ba ma ba a ba mu tarihin iyayenmu da kakanninmu, wane ne wane ne wane ne. To wai sai labarin Larabawa. To ban gane wasu Larabawa yake nufi ba. Idan Larabawa ne gama gari, wannan bai yi ƙarya ba, saboda Larabawa yawancinsu a wannan zamanin mutane ne wanda ba sa son baki, wannan ba ƙarya ba ne. To amma Larabawan da yake magana malaman mu wai suna zuwa kan mumbari, wai daga malam ya hau kan mumbari wai sai ya fara baka labarin Larabawa. To ban sani ba ko magana ya mi harshen da mu. Larabawan nan yana maganan tarihin sahabbai da ake ba mu da malamai da suka yi gwagwarmaya bayan sahabbai da tabi'ai da sauransu, wanda su ne suka yi ƙoƙarin da suka yi har addini ne zo gare mu. To in dai su yake maganar Larabawan nan, fito sai ya jira, dan ba za mu taɓa yin shiru ba ya taɓa wa'innan mutanen. Ana maganan su Sayyidina Abubakar Siddiq, kana maganan ba a baka tarihin kakanninka da yan uwanka, waye san su, wani gudunmawa suka ba addini? Ana maganan su Sayyidina Uthman bin Affan, Umar bin Khattab, Aliyu bin Abi Talib, su Abdurrahman bin Auf, wa'innan mutane wanda suka gwagwarmaya, suka daka, aka dake su, aka yaƙe su, suka yaƙa, mutanen da suka gwagwarmaya a yaƙin Uhud, suka yi gwagwarmaya a yaƙin Badar da sauran yaƙoƙi da aka yi a tarihi, ka zo ka ce wai su kake so a danna tarihin su, wai a zo ana baka tarihin kakanninka. Su waye kakannin naka? Waye san su? Wa'innan bayin Allah su ne wa'in akwai su a cikin su, akwai wa'in da already Allah Ubangiji ya riga ya ba su aljanna tun suna duniya, asharatul mubashirin bil janna. Tun suna duniya wasu su an ba su, su Sa'ad bin Abi Waqas, Sa'id bin Zaid, Abi Ubaida bin Jarrah, Abdurrahman bin Auf, Abubakar Siddiq, Ali bin Abi Talib, Usman bin Affan, Umar bin Khattab da sauransu. Ka ce wai ba a baka wai tarihin su? Sannan magana na al-muslim akhul muslim ba ƙarya ba ne. A ko ina musulmi ya kasance dan uwan musulmi. Wannan shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin fahimtar da mu. Shi yasa a huduban shi ta ƙarshe, hudubatul wada, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Balarabe bai da upper hand akan wanda ba Balarabe ba, haka baki bai da upper hand akan wanda ba baki ba. Abin da yake nufi, dukanmu ɗaya ne. We are like, duka musulmai su zama guda ɗaya ne. Wa'tasimu bi hablillahi jami'a wala tafarraqu. Amma ka zo kana wani maganganu, ana ƙoƙarin fahimtar da kai ka fahimci cewa wannan ba hurumin ka ba ne, wai kana maganan wai ban da passport. What sort of lame argument was that? Sannan idan Allah ya ce ayi, Annabi ya ce ayi, saboda Allah da ya yi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: "Wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu." Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi shine isar da sako. Shi yasa bayan wannan khutbatul wada din, ayan da ta sauka ta gaba take cewa: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." Annabi ya riga ya nashi ya faɗa. Yanzu a cikin abubuwan da Allah ya faɗa da a cikin, yanzu misali dan kunnen da kake sawa, Annabi bai yi hani ba, bai yi hani da kamanceceniya da mace ba, amma gashi nan kana yi. So idan Larabawa sun ƙi bin abin da Allah ya faɗa, sun je suna nuna ƙiyayya da ƙyama a tsakanin sauran musulmai, wannan ruwansu, wannan ruwansu, za su je su tarar da abin da suka shuka. A Suratul Hujurat Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Allah bai ce inna akramakum indallahi al-arabiyyu ba, bai ce inna akramakum indallahi bature ba, bai ce inna akramakum indallahi dan China ba. Ya ce inna akramakum indallahi atqakum. So Balarabe ranar tashin alkiyama ba Allah ba zai ce wai an ce an ware Larabawa wai su za a musu hisabin su daban, su VIP ba ne. No, ƙarshen kasancewanka Balarabe a ce a cikin Madina aka haife ka ko garin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko, to idan har baka yi aikin alkhairi ba, idan har baka yi abin da ya kamata ba, Allah zai kama ka. Ranar da Allah zai haɗe kan kowa da kowa, ranar da Allah zai haɗe kan kowa da kowa, ranar da Allah zai ce: "Limanil mulkul yawm? Lillahi alwahid alqahhar. Yawma yajma'u Allahu ar-rusul fa yaqulu madha ujibtum? Qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub." A Suratul Hajj Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhab Allahi shadid. Wannan rana babu bambanci. Idan kai aiki mai kyau ne zaka gani, idan kai mara kyau zaka gani. Wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya. Ganin ba ma fahimta ma me nake faɗa yake baka je a fassara maka. Wanda ba su daidai ba aka ba su littafin su da hannun hagu, su kuma zaka ji an ce: "Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya." Sai menene? Khuduhu fa ghullu. Baka fahimci duk wayannan abubuwan ba, sai ka zo ka dinga tsoma baki kana surutu marasa ma'ana. Amma magana kana ce min wai da malamai kake, to ai ni malami ne akan ka ai. Kana cewa karambani, ba karambani ba ne.
Malaman mu ba su da lokacin da za su tsaya suna tanka ka. Mu da muke cikin system din da kake kirarin kana ciki, mu mun ishe ka, ni na ishe ka, da kana har ƙarshen duniya na ishe ka. Ka je ka ji da abubuwan sabgoginka da kake rungume runguman ka wannan, ka je ka ji da su. Amma aka ce an zo batun addini, ka yi haƙuri ka ban malamai. Mu din da muka dan san abu kaɗan, mu kanmu ba ma katsalandan, jira muke mu ji mai malamai za su faɗa. Amma kai ko zo ko dinga buɗe baki kana magana, kana cewa wai wai an sa muku sunan Larabawa. Kai ba abun alfahari ba ne a ce ana kiranka da Uthman? Kai ka san waye Uthman a tarihin addini, a tarihin musulunci? Mutum da Zunnurain shi kadai ne nake tunanin ya aure ƴaƴan manzon Allah su biyu. Mutumin da dukiyan shi gabaki ɗaya akan tafarkin addini ta tafi. Kai ba kai ma ji daɗi an haɗa ka da sunan ba. Idan sunan gargajiya kake so, ka je ka sa. Ai an sani ya sa su, muna da sunayen gargajiya, kuma har gobe akwai wanda ake kiransa sunan gargajiyan nan, kuma ba a haramta wannan sunan gargajiyan ba, matukar ba su clashin da addini ba. To me abin tada jijiyan wuya dan an kira ka da sunan Larabawa? Sai ka zo ka haɗe kansu gabaki ɗaya, ka zo kana cewa wai a daina baku tarihin Larabawa, dan baku tarihin kakanninku. Waye san kakanninku? Who are they? What was their contribution towards the propagation of Islam? Ka dinga ji kaman kai wani kai ka kowa, kana kai wani shege ne. Waye kai? Wannan dan daukakan da wannan kuɗin da kake tunanin kana samu shi ne wani abu? Kafin kai nawa aka yi? Ina Fir'auna, ƙarshen ji da kai. Allah subhanahu wataala ya ce: "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Yana nan, ka je ka kalle shi. Shekarun da ya kai zaka ma yi su ne? Bala'in da Fir'auna ya kai, ka isa kai shi? Ina su Karuna, ƙarshen kuɗi, su Hamana, a nan baya baya su Mansa Musa, ina suke? Ka kwantar da hankalinka, ka fahimci me kake yi, ka koma ka koyi addini. Girman kai ba zai kai ka ko ina ba. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Wala tamshi fil ardi maraha innaka lan takhriqa al arda wa lan tablugha al jibala tula." Duk jiji da kanka, duk jin kai wani shege ne, baka isa ka taka ƙasa ƙasa ta bule ba, baka isa ba. Ka san me malam mai adari yake cewa: "Waya kifa inda amrihi wa nahihi." Ka san inda zaka tsaya, ka san muka samu layi ka tsaya. In ka tsallake wannan layin, to zaka fada ɓangaren jahilul murakkab. Man huwa jahilul murakkab? Huwa alladhi la ya'lam wa lam anna wala ya'lam annahu la ya'lam. Shi bai sani ba, kuma shi bai san bai sani ba. Kuma wannan rashin sanin nashi yana ɗiban mutane, saboda a comment section ɗinka akwai jahilai wanda ba su fahimci addini ba, suna nan suna biye maka, kana ƙara dilmiyar da su. Ka a ce ka zo kana maganan addini, wa'inda ba musulmai ba ma suna nuna maka abin da kake yi daidai ne. Ai kaga an samu matsala. Ai ka ana hura ma kunne, kana jin kai wani shege ne, kana jin kai wani ne. To ɗaukaka, wa ka fi ɗaukaka? Waye ka fi ɗaukaka? Kana cewa wai someone should go and sleep. Duk abin da kake alfaharin nan da shi, kuɗi can do it. Amma ni idan ilimin nan da nake da shi, kuɗi bai isa ya siya maka shi ba. Baka isa kuɗi ya kawo maka ya baka ɗan ƙaramin abin nan da na sani ba. They're not born you well. Amma an zo ana ƙoƙarin fahimtar da kai in a very nice way. Na ma comments, kana ma wani reply da wai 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 I should go and sleep, kaza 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 kaza. Who are you? San me kake yi, ka fahimci duniya. Wannan ɗaukakan da kake gani, wannan harkar midiyan da muke yi da wani waye waye, abu ne na duniya. Ba za ka je kabari ana tambayan ka waƙoƙi nawa kai ba, hit nawa kai. Ba za ka je kabari ana tambayan ka films nawa kai ba. Wannan duk kawai ruɗu ne na duniya. So kake ƙoƙarin balancing, ya zama na aikin alkhairin ka ya dinga ƙoƙarin fin sharrin ka yawa. Har ka zama cikin wa'inda Allah subhanahu wataala zai ce: "Wasiqal ladhina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum qalu bala walakin haqqat kalimatu al'adabu 'ala al-kafirin." Na faɗa daidai. Kai ƙoƙari ka kasance daga wayin da Allah subhanahu wataala zai ce: "Wasiqal ladhina taqaw ila rabbihim, wasiqal ladhina taqaw ila aljannati zumara hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin." Kai ƙoƙari ka kasance daga wannan. Amma a yanda ka ɗauka tafarkin rayuwanka, to da wuya ka kasance cikin wayannan baka gyara ba. So kaka ɗauka wannan cin mutunci ne, a wannan ka ɗauka wannan lesson ne Daga tsakanin malami zuwa ɗalibin shi, dan ni malamin ka ne a wannan fannin, kuma gashi ne ina ilmantar da kai. This is a free knowledge. In ka gara ma ka sauka da kanka ka fahimta. Amma har in zaka fara, in dai zaka ce wai Larabawa, ka ce wai zaka taba misali ɓangaren su sahabbai ne da ɓangaren su tabi'ai da tabi'u tabi'una wa'inda suka yi ma addini hidima, to gaskiya sai ka jira, dan zamu maka sauka ne. Yawwa, ba da komai ba, da facts. Addinin Musulunci ba a yin shi da assumption, ba a yin shi da aini a ra'ayina, ba a yin shi a aini ina ga kamar in aka ce Allah ya ce, Annabi ya ce, bam, sami'ina wa ata'na ne kawai. Dan menene musuluncin nema? Na san baka san ma'anar musuluncin ba. Kalman al-Islam din menene ita? Yawanci zaka ji Turawa suna ta "Islam is peace." Yes, addinin Musulunci akwai addini ne koyar da zaman lafiya, amma ba shi ba ne asalin kalmar. Ma'anar al-Islam, al-istislamu lillahi bit tauhid, total submission zuwa ga Allah.